To wani abin baƙin ciki da ya faru tsakanin jiya da yau shine akwai samari waɗanda ke goben tasu ce, gobe tasu ce, suka tashi saboda rashin tsaro a ƙasar nan, musamman ƙasashen nan na arewa maso yamma. Suka ce lalle lalle suna kiran hukuma ta tashi ta tabbatar cewa an samu tsaro a waɗannan gurare da kuma arewa maso gabas da kuma ko'ina a ƙasar nan. To suka yi taron su lami lafiya suka gama. Kuma abin ban sha'awa da na gani, shi kansa kwamishina na polis na ƙasar Katsina, ni ban taɓa ganin ma kwamishina na polis mai hankali da hikima irinsa ba. Ya bi su tare kuma ya yi magana kyawawa, kuma ya nuna ko da yake ba su da izini, amma dai ya yarda sun yi, ya ba su shawarar su yi lami lafiya, kuma suka yi lami lafiyar nan. Amma sai ya kasance da ƙarshe an kame waɗansu shugabanninsu. To wace irin ƙasa ce wannan? Wato ba ma wanda isa yi magana, ba wanda isa ya ce abu kaza ba daidai ba ne, ko da zai yi su cikin lumana. Wannan gaskiya ina ganin cewa ba ƙaramin rashin dabara ba ce, ba ƙaramin rashin hikima ba ce ga su waɗanda suka ƙuƙƙulla aka ce an kama waɗansu daga cikin samarin nan, wanda suke ƙoƙarin su tabbatar cewa goben nan wadda take tasu ce, domin an ce yara manyan gobe, suke so yau ɗin nan su tabbata cewa ta gyaru domin goben su zai kyau. Amma tsofaffi sun taru sun kewaye sun kama su. Yanzu wannan yaro da aka kama, Nastura, ba ƙaramin haɗari ba ne a ƙasar nan. Kuma mun faɗa musu su yi gaggawa su sake shi, domin idan samarin nan suka kufula suka fara ɓarna a ƙasar nan, wallahi ba mu san inda za ta tsaya ba. Saboda ba ƙaramin rashin dabara ba ce. Ya kamata ina kira ga shi kansa shugaban ƙasa, ina kira ga shi kansa Inspector General na Police da babban darakta na SSS, lalle su zauna su yi amfani da hankalinsu, su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu, su zama masu kishi, su zama masu adalci, su zama masu son ci gaba, su saki yaron nan kafin samarin nan su kubula su fara ɓarna.